Ina so in tambaye ka, wani irin mara zuciya ne kai?
Ke dai ki bi abin asali, kar ki bi babu.
Ai bari ki jin gaya miki, duk duniya kina tunanin akwai wata mace da nake so sama da ke?
Ni kuma fa.
Ya kamata ki sanar da ni abin da ba kya so a miki sanar.
Kai zan ba zobe ka saka shi a hannunka, ka da so marabi ka saka na a kirjinka, kai na kira wani bi ka bani takobinka, in ka ban za ni ciki amma sai na doka, biyayya zan nuna kullum in gaishe ka, na bar su mahaifana na yarje zan bi ka.
Amma in kika ce in faɗa zan faɗa.
Dama na san haka zai faru. Kina so na yi kuka? To kake faɗa min kowa abin da kika gani, kin ji ko?
Yanzu ya sunan wannan abin da kika yi?
So da kuma kishi.
Wanda a yanzu ta yi kuka da ta mata sani kuka a gaba.
Hasashe yana nan tafi.
Faɗi mu ji. Da. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jaraba?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai!
Nuna muku yadda tafiyan headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da anan, ni dai dan Allah dan Annabi amun mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka, kana cika min magana.
A B C D E F H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Abachada ibaga hajja kalama na urasata uwa ya zaki barci Fatima لا أموت وأحيا سنن إن كنت فاطمة. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. إن زاكي shiga banɗaki, addu'ar shiga banɗaki: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ومن الرجس النجس ومن الشيطان الرجيم. Karki manta shiga da kafar hagu, in zaki fito da kafar dama ki ce ghufranaka Fatima, ki ce ghufranaka Fatima. In kin yi bayan gida, alhamdulillah alladhi adhaba an al-adl wa afani.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Ɗan makaranta, shiryawa ya haya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Ɗan makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas ba.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mu ji. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College. 3 sau 30.
Na da kama, na da kama, na da kama, na da kama, na da kama.
Ɗan kuka mai jawa uwarsa jifa, ɗan agwagwa mai faɗin rai, ɗan turmi sha gudan tsakar gida, ja ya faɗo, ja ya ɗauka.
Mama na, ina fata dai lafiya.
Ba lafiya.
Ba lafiya, me ya faru?
Kishiya ne. Amma dai ka san yin auren shine darajarka.
Ranka ya daɗe, wallahi mun yi ritaya. Man ɗin nan har yanzu fa a hannun mu yake. Idan mun ga dama mu faɗaɗa shi, mun ga dama mu tsuke shi.
Inda nake a rayuwa na duniya ban taɓa ganin mara mutunci irin matata ba.
Mai taimaka.
Hatsabibi ya haɗu da hatsabibi, ta kadari ya jone da ta kadari. Turka shi jama'ar gari kuyi ta kanku.
Matata ce. Ta ce a nemo kashi, lalle lalle sai ta shaƙa tukuna ta samu nutsuwa, in ba ka ba ciki zai zai.
To dan tsahirta ne.
Ka wani kashi, ka kashi bai da kawai kashin alade.
Na da kama manzan ka hoge daga kamfanin Sadiq Moviton. Dama aka ce shakki na ƙauye sai dai tsoron 'yan sanda. Shinya abin yake?
A duniya ke kika zama farin cikina, idan ba kewa za na bai wa ƙauna. Farin cikina kin zama jinin jikina, idan da so ƙauna ba ta kai ni rana. Kin zama jigo hasken idaniyata, na rasa kiwa za ta bani gata. Nike na kewa kallon sarauniyata, a gurbin zuciya bana ajiye wata. Ki dawo inda nake dan mazanta, mai sona mai kyan hali nagarta. Baiwar Allah ke ce cikar muradi, wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi. Kimin na wazari karki ce na yi kauɗi, akan ki ko me na yi so ya ingiza ni. Idan na zauna ni ke nake tunani, ko cikin bazara damuna da rani. Wayo Allah dama zaki tunani, kamar yanda nake miki sai ki so ni. Idan na kalle ki kina rikirkita ni.
Na da kama.
Saboda aure ya min cizon da har yanzu tabansa na tare da ni.
Kaga ta tuwo, kaga ta miya, kaga ta tattasai da tumatir don wata ayu don buraza kuwaye.
Na rantse da Allah na kusa barin gidan nan. Na rantse da Allah zan koma gidan nan.
Kai, ka fita, ka fita, ka fita. Ciki ciki, kashi kashi, ka ta ka ta. Ka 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 ka.
Me yasa ka je tsakar dare a waje?
Na da kama labari Umar Babs Ɗorayi. Tsara labari Saifullahi Sai. Shiryawa Yahaya Ɗorayi. Jagoran shiri Dadi Hikima. Mataimakan masu bada umarni Baban Gida Bangis tare da Mujtafa H Muhammad. Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba.
Kuka aka zare mun suka yi mun barin makauniya. Wallahi sai da suka yi mun baiti uku na mari. Har da intaban.
Ina gaya ma har kwanan gobe dan sanda ne kai cikakke, amma turancin manoma kake.
Bada umarni Aminu S Bono.
Wai magana yake a sasanta private association.
Shi ke da tana bara ai private association din ba a je kawai a je caji office.
Na da kama, na da kama.
Wannan fim an sadaukar da shi ne ga 'yan sandan da suka sadaukar da rayukansu wajen yakar 'yan ta'addan da suka kai farmaki a zauren majalisa a ranar 13 ga watan Disamba shekara ta 2001. Jarumtar waɗannan 'yan sanda da kuma kasada da suka yi da rayukansu ya hana faruwar wani babban al'amari. Amma sai dai kuma akwai alamar tambaya akan doka da odar mu da kuma lamari na tsaro. Dole sai an samu wani wanda zai gano me ke faruwa.
Shi kuma wannan wanin, waye shi? Wane ne shi?
Yallaɓai, bayanin da muka samu daidai ne.
Yallaɓai, masaukin baki na Santaro ɗaki na 529. Yallaɓai, inda muka kama shi za mu gano ta yayan ta'addan suka shigo jihar nan da kuma duk wani shirye-shiryen da suke da shi a ƙasa.
Yallaɓai, kawai mu kewaye masaukin bakin mu kai masa farmaki nan take. A'a, sam sam. Kada kowa a cikin ku ya kai farmaki, kun gane? A gefen dama akwai gidan kallo, a gefen hagu akwai wajen kwanan ɗalibai, baya kuma asibiti ne. Hakan yasa dukkan mu a farin kaya za mu je. Janar Dan da Patil, ku za ku tsaya a bakin ƙofa. Za ku karɓi mabuɗi daga zauren karɓar baƙi, sai ku nufi ɗakin, amma ku tuna da abu ɗaya. Ku yi iya bakin ƙoƙari, ku ga cewar ba a yi harbi ba.
To yallaɓai.
Halo? Faranti ɗaya na gasasshen nama, da kuma faranti biyu na tuyar tanduri Afghani, da kuma kazar shinkafa, a sa ta ji albasa.
Da gurasa ko sinasir, yallaɓai.
Da sinasir biyu na Kabul. Kada ka manta da haɗin albasa.
Kai, kada ka motsa!
Ja hannunka daga bindigar nan.
Maza miƙe!
Me ribar ka idan ka kwamushe ni dan uwa? Wasu taurari biyu fa kawai za ka ma ka faɗin ka shikenan. Amma wannan ba shi zai kara adadin sarƙoƙin matarka ba, ko zai kara mata ne? Na san cewa gwamnatin kuɗin mitsitsin albashi take biyan ku, wanda bai taka kara karya ba. Ni kuma zan ba ku tarin kuɗi wanda ko a mafarki ba ku taɓa tunanin za ku samu wannan kuɗin ba. Miliyan 10.
Kokari kake ka ba mu cin hanci? Eh?
Ba cin hanci bane dan uwa. Kawai farashi ne na beli na.
Kai! Har wani ƙoƙari kake kai mana tayin cin hanci?
Miliyan 30. Miliyan 40. Miliyan 60.
Shiru!
Farashin ƙarshe miliyan 100.
Kai! Me ka mai da mu eh? In dai akan aikinmu ne za mu iya ceton rai, kuma za mu iya salwantar da shi.
Ku ba da hanya! Hanya! Babani, a'a. Bosle, Bosle.
Yallaɓai, sai dai haƙuri. Na gaza ceton Bosle, yallaɓai. Ba shi kaɗai muka samu ba yallaɓai, mun same shi da mutane da yawa. Ni kai na ban san daga ta ina suka buɗe mana wuta ba yallaɓai. Duk sun gudu yallaɓai. Barka da safe yallaɓai.
Waye kai?
Na ji an ce tuyar tandur Afghani kuma shinkafar kaza da sinasir, sannan kuma kunne na ya jiyo miliyan 100.
Shigo. Kenan kana da masaniya akan wannan harƙalla.
Ƙwarai yallaɓai. Abin da ya faru shine tun ma kafin ku shiga ɗakin, ɗan ta'addan yana gaya mun abubuwan da yake so a kawo masa. Ba dogon buri gare ni ba, ni ma kawai so nake da buɗe nawa masaukin shikenan. Yanzu ni kawai buƙata ta kai ka riƙe miliyan 90, ni ka bani 10. Yallaɓai, banda ni babu wani shaida. Saboda kawai yallaɓai, in dai na buɗe masaukin baƙi na zan maka tanadin ɗaki ɗaya kyauta. Goben zo da jakata eh yallaɓai.
Ba sai ka bar nan ne, za ka dawo goben ba eh? Dama ka faɗa da bakinka ko? Cewa kai ne kaɗai shaida.
Maci amana. Yalla bai koma me ya faru? Wannan abu ne da shafi kimar hukumar mu.
Bai kamata mu bari magana ta fita cikin al'umma ba.
Pawar ya fuskanci hukuncin da ya dace da shi. Amma bai kamata abin da ya aikata a bari ya taɓa kimar wannan hukuma ba.
Saurawa kuma. Kima. Mutunci. Na san dole sai kun yi magana akan waɗannan abubuwa. Me wannan kayan namu? Tufafinmu na aiki, kun san me shi? Wannan kaya namu garkuwan talaka ne. Duk wani tsoro nashi, duk wata fargaba tashi, rushewa suke suka yi karo da wannan kayan. Amma ba hakan ke faruwa ba. Mutane tsoron kayan suke ji. Mutane canza hanya suke suka tsinkaye waɗannan kaya. Kuma hakan na faruwa ne saboda mutane irin Pawar. Ba don kan na ci karo da doka ba, da na ɗau bindiga ta na alburushe ire-iren waɗannan mutane. Sai dai ni ba na ƙetare iyakar doka. Haka zalika kuma ba na bari wani ya ƙetara. Ba wani wanda ya fi ƙarfin doka. Wannan abu ne da dole kowane ɗan sanda ya gane. Cewar sanya tufafin aiki yana nufin rataye haƙƙin al'umma ne gaba ɗaya a jika, kuma lalle ne ya san martaba da kuma kima ta doka.
A da kyau wannan yayi, inda a ce akwai kwamishina irin wannan a kowace jiha ko, to miyagun laifuka da kansu za su fece.
Sosai.
Madam, maraba dai madam, barka da zuwa.
Yawwa sannu.
Ai yanzu nan na ga mai gidanki a talabijin. Gaskiya yana ƙoƙari ba kaɗan ba. A kawo miki shayi ne ko wani abin sha haka?
A ba komi, kawai dai mun shigo ne mai sauri mu ɗan yi siyayya.
To shikenan, ai na tamkar shagon ki ne.
Kai, ya kake ne?
Ina lafiya.
To yayi kyau. To ya mazaje? Kowa ya je sassan gaba abin da yake so. Kan ku
Yawa mama, kin ga abin da nake gaya miki.
Kai shi ba, lalita.
Kai, amma ta yi fa, in sambace ta ne. Dan washi ba ku kallon ta ma gwara ka daina. Yar kwamishinan 'yan sanda ce. Idan ita yar kwamishinan 'yan sanda ce, to ni kuma shugaban ƙungiyar ɗalibai ne. Dan sandan da zai iya shigowa harabar makarantar mu ban gan shi ba. Saboda yar alama ɗaya kawai in na yi ta isa ta sa ɗalibai su ƙone gaba ɗaya garin nan.
Oho, to shi kenan. Je ka mutumina.
Mama! Wayo mama!
Ya dai Anu, me ya faru?
Mama wani ne.
Ki gaya mata mana wani ne sun bace ki. To ya ne?
Anu, Anu ya haƙuri. Ki bari Anu. Kada ki warga za mu
Ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya, tsaya ki ji, tsaya ki ji yan nan.
Ki bari Anu, Ki haƙuri Anu.
Waɗannan yaran ɗaliban jami'a ne haka suke wannan tsiyan. Gaba ɗaya su 'yan jagaliya ne. Ku yi haƙuri zan je musu magana yanzu nan.
Za mu koya waɗannan marasa kunya hankali. Bari za mu kira babanki. Duk sai sun gane kuransu yanzu yanzu nan zan kira shi.
Mama in dai baba ne, ke ma kin san ba wani abin da zai faru. Maganar doka kawai zai kawo. Ni na san wanda zai koya musu hankali.
Suna Abhay Pratap. Nishaɗi, gaisawa da mutane, ƙwarewa. A yayin da na gaisa da mutanen banza, nan take hannuna yake dawo makami.
Kuma zo sauri sauri. Kai, ku bani hanya mana, ku bani waje kai. Kai, ka sake shi mana, rabu da shi kai, sake shi, sake shi. Kai, ka gyale shi. Yalla bai.
Mataimakin kwamishinan 'yan sanda, Abhay Pratap Singh. Da me kake tunani? Cewa za ku mai da makarantar nan sansanin aikata ɓarna ku kuma ba abin da 'yan sanda za su iya? Kai ne shugaban ƙungiyar ɗalibai. Hakan ne yasa na suburbuɗe ka a gaban kowa. Kuma ko da shugaban wata jam'iyya ne a gari ya aikata irin wannan, shi ma kamar haka zan je har ofishin shi na mazge shi. Ko da ɗan majalisar jiha ne ya irin haka, shi ma haka zan shiga har yankinsa na kafce shi. Haka zalika in wakilin mazaɓa ne ya aikata irin wannan, a mazaɓarsa zan sambaɗe shi. Tsari na ba ɗaukan jawabi, ba ƙwamushe, ba wata magana. Suburbuɗe hukunci ne kai tsaye kawai.
Ai mama, in gaya miki yaya, waɗancan marasa mutuncin dukan tsiyaye musu. Har cikin makarantar ya bi su ya suburbuɗe su.
Abihe, ka zo ka jera da mu mana.
Yau ka ai san ba zai yadda ya jera da mu ba, saboda ya san yayi laifi.
Baba, ni ban yi laifin komi ba.
To shikenan, ya isa, ya isa.
Kenan shiga makaranta kamar mazgi ɗalibai ba laifi ba ne.
Mu mun gaji ko
Babu, waɗannan ai ba ɗalibai ba ne, 'yan jagaliya ne.
To amma kai a jami'in 'yan sanda ne. Bai kamata kai ɗabi'a irin ta mutanen gari ba. Kamata ya ka karɓi rahoton jawabin farko, daga nan sai ka yi musu tambayoyi. Bayan nan kuma sai ka shigar da kundin ƙara a kansu.
Daga nan kuma sai a je kotu ba? Sannan a rasa shaidu akan tuhumar da ake musu. Daga nan kuma sai su yi wa 'yan sanda gwalo sannan su tafi gida.
Ta yaya za su tafi gida? Me amfanin kotun to? Eh? Mai girma alƙali.
Ah, barka ne, barka ne, kana lafiya ne ko?
Barka ne, ranka shi daɗe.
Barka ne, kwamishina.
Wani abu nake so na ji. Shin kotu ba ta hukunta duk wani mai laifi?
Kashi 1 cikin 100 na masu laifi ne kawai suke fuskantar hukunci.
A'a, kashin ba daidai ba ne. Akalla kashi 10 cikin 100 ana hukunta su.
Kashi 1 ne.
Kashi 10 ne.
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 Na ce ba.
Da Allah kar ka shiga wannan maganar, matata ce ni kaɗai fa. Ke kullum kika fara magana ba akan daidai kike ba.
Ni ce ba akan daidan ba.
Kwarai kuwa.
To mu je ka sake ni.
Eh, mu je, mu je, mu je. Ba so kike sake ki ba, to zan sake ki, mu je.
Wai akan 200 mutane da yawa haka suke ta binta.
To ba kuɗi ba ne?
Akan
Ni na kan rubi bi ma na kan yi gudun mil 200. Balauniya, balauniya, balauniya. Wai, yalla bai, yalla bai. Lalita ta kwamushe mun. Ta fice constable. Kusan ka fice, yalla bai. Ta fice. Balauniya ce, yalla bai, balauniya ce. Yawa, yawa, yalla bai, lalita ta ce ga ta nan.
Kai, kana ji ko? Ka tsaya daidai nan wajen. Zan aiwatar da bincike cikin kwarewa irin tawa, kan gane ko? ‘Yan mata, kin kwamushe min lalitarsa?
Eh.
Amma nawa ne a ciki?
200.
200 ne.
50 taka, 50 taka, ni kuma 100 ce.
Ke kuma naki 100 dai.
Ni ce fa na yi satar.
To ai kenan ne ko?
Haka ne.
To ai kenan.
Zan iya fecewa?
Eh, fece.
Ai kenan, sai an jima.
Ba da hanya ke, matsa matsa. Hanya, ku ba da hanya kai. Ku je da tsayawa hanya, ku ba da hanya. Ba da waje. Matsa matsa. Madam, mai faru?
Sarƙa ta aka sace min. Gaskiya a caje kowa a nan.
Cajewa dai. Kowa da kowa, ta haka zai yi madam?
To ta yaya zan samu sarƙa ta in ba haka aka yi ba?
In faɗa?
Eh, Anna, tuntuni me yasa baki faɗa ba? Faɗi.
Wancan ce.
Yarinya, ke kika sace sarƙa?
Haba dai.
Kenan zan iya caje ki?
Kar ka sake hannunka ya taɓa jikina, ni mace ce. Kai amma namiji ne ba?
Eh.
Ni dai kar a sake a caje ni. Amma za ka iya min tambayoyi kaɗai. Su ma tambayoyin in za ka min ba a nan wajen za ka yi min ba. Sai dai a ofishin 'yan sanda.
Tun daga farko na sani cewar yarinyar da ba ruwanta kamar ke ba za ta taɓa yin sata ba.
Ni ce kuwa na sace sarƙar.
Me? A yankin Speta Godfather din ne za a yi sata? Babban laifi irin wannan? To ki sani yana da matuƙar tsauri, kin gane?
Na ga alama. Nawa za a baka?
Kamar ya kenan?
Rabin sarƙa kake so ko kuma kuɗi?
Kina nufin cin hanci zaki bani?
To, kenan baka karɓar cin hanci?
A ina ina. Ke yarinya ce kyakkyawa ga kuma basira. Na ce ba, na tsawon kwanaki nawa zaki dinga wannan ɗauke ɗauken?
Ki dinga tuntuɓa ta, ni kuma zan dinga gaya miki inda zaki mazgo gwaba ba. Kin gane? To sai an jima.
Sai an jima.
Yallaɓai, ba sai ka tambaya ba, ni ne Jack Mohan Meta, mai kula da wannan masaukin bakin. Yallaɓai, kada ka tambaya, mun riga da mun kwamushe ta. Rufi 50,000 ta kwamushe daga ma'ajiyar kuɗin mu. Cikin sauƙi, amma yallaɓai, kada ka tambaya. Idan ka ganta ba za ka taɓa yadda ita ta aikata wannan ɓanna ba. Abin zai baka mamaki. Kada ka tambaya yallaɓai, idan ka ga fuskar ta yallaɓai, yadda ka san ba ruwanta.
Kada ka tambaya.
A yallaɓai. Wannan karo ka tambaye ta. Mu je yallaɓai. Mu je yallaɓai, kai ku bada hanya, ku bada waje, maza maza ku bada hanya. Ga ta nan, ita ce barauniyar yallaɓai.
ACP Abhay Pratap Singh.
Sunana Rampiyari.
Kyakkyawar yarinya kamar wannan tabbas za ta sace zuciyar mutum. Amma ba dai kuɗi ba.
Kada ka tambaya yallaɓai, amma ina ka ɓace? Saboda kaga kyau shine har ka manta da yau.
Haba ina, magarkama zan kai ta. A can zan mata tambayoyin da doka ta tanada. Domin a yadda ta bayyana ba haka take ba. Yadda kuma ta kasance bai bayyana ba. Sai mu je Ramfiyari.
Eh, mu je ofishin 'yan sanda, ni da ban saci komai ba, abu zan da ba akan za mu je ofishin 'yan sanda. Yalla bai. Kana jin zancen gaskiya shine. Tabbas ni ce na yi sata.
Bata saci komai ba, me yasa take cewa ita ta sata?
Amma samson kada ka damu ko kaɗan. Za ka samu kasanka. Tukunna ma nawa kake so in baka? Kashi 10 cikin 100? Ya kasa ma? To kashi 20 fa. Shi ma ya kasa? To kashi 50 bisa 100 fa. Kaga kana da 25,000, ni ma ina da 25,000. Kaga daga nan ba za ka taɓa manta da ɓarauniya mai alheri ba. Wannan kasan ma yake amincewa da shi. Yalla bai, yalla bai, yalla bai. Kai amma ni ma shashasha ce. Gaba ɗaya na sha'afa akan cewa kai ACP ne. Babban matsayi, babban kaso. To zan baka kaso 99, ni kuma in haƙura da ɗaya, tunda ko ba komi ni ne sata. Nawa ne kaso 99 bisa 100 na 50,000 kuwa? Yalla bai, yalla bai, yalla bai. Ka saurare ni yanzu yanzu nan ma bari in baka kasanka.
Shiga.
Yalla bai, da gaske tafiya za ka yi da ni?
Ke na ce ki shiga.
Yalla bai, to zan baka kuɗin da
Na ce ki shiga.
Haba yalla bai, yanzu budurwa za ka kama? Ka tafi da ita ofishin 'yan sanda? Sannan ka garkame a magarkama? A hakan ma kyakkyawar yarinya kamata? Me zai faru ga kimata? Yalla bai, ka yi tunani akan haka. To wai kai yalla bai, me kake so ne? Na fi baka kashi 100. Ya dai? Ko saurara ta yaƙi, kashi 100 ma yaƙi amincewa a kai. Me yake so ne eh? Oh, na gane zancen. Yanzu na gane dalilin da yasa kake amincewa ko da kashi 100 da na baka, saboda baka kulla alheri ba. Wato kaga kyakkyawar yarinya shine kake neman amfani da damar ka ko?
Me?
Eh, wannan ita ce gaskiyar magana. Bukata kake ka ribantu da ceto. To zan yi ihu. Wayyo jama'a, taimako jama'a, taimako!
Shiru! Zauna! E ƙwarai so nake na ribantu da ceto, kuma so nake na ci moriyar kaɗaicinki, kuma ba abin da za ki iya yi. Ni kuma zan iya yin komi. Kin gane? Saboda haka ki zauna ki rufe baki, kin ji ko? Je ki. Na ce fita ki tafi.
Ka ce in je?
Eh, za ki iya tafiya. Maza jeki jeki jeki.
Yeah, yeah, yeah!
Da wata baiwa a tare da wannan yarinyar.
Akwai wata baiwa a tattare da shi. Na samu. Na gode muku sosai da taimakawar ku, yanzu aiki na ya kammala.
Kina nufin kin gano ɗan sanda mai gaskiya?
Tabbas, ga da'a, ga gaskiya, ga shi kuma ƙaƙƙarfa ne, kuma kyakkyawa.
Kuma ga shi ɗaga kwamishina Adiyash Pratap Singh.
Me? Wai baban shi shine kwamishinan 'yan sanda?
Eh.
Kwamishina da gaba ɗaya al'umma ke martabawa.
Ashe saura kirtsa fara kira na da Dr. Wance.
Dan ƙyale da ɗan sanda sai a fara kiranki Dr. Wance.
Kawu Mera, ka san ina karatun matakin PhD ne, kuma maudu'i na shine in samo 'yan sanda mai gaskiya. Na tabbatar rubutun nazari na zai ƙayatar sosai. Yauwa, sai kuma su waye suke cikin ahalinsa?
Mahaifiyarsa, sai kuma ƙanwarsa wacce kamar sa'an mu take.
Yanzu kawai yadda zan yi, na samu hanyar da zan cusu. Na antaya cikin gidansu.
Kada ki tambaya, amma ta yaya?
Kamar haka.
Lele, me ya faru kuma kake kuka?
Yalla bai, tun da kake Lele bai taba karɓa ba wajen ka ba. Yau kuma Lele yana buƙatar wani abu a wajen ka, yalla bai. Ba kuɗi ba, yalla bai, ba kuɗi ba ne, ba kuɗi ba ne. Ikirarin hukumar mu shine hukunta muggan mutane da kuma ceton mutanen kirki. Ya kamata mu cece ta, yalla bai.
Wace ce? Wace kake magana ta haka?
Wato, matakar kyakkyawa ce, sai dai talakawa ne. Ga ta karamar yarinya, sai dai bata yi dace ba.
Lele.
To bari kira ta, yalla bai, bari zan kira ta. Taho, yarinya da tafi kowace rashin dace a Mumbai. An tayo.
Ke ce?
Eh yallaɓai, a waccan ranar duk abin da ka ji ka gani ba gaske ba ne. Yanzu kuma abin da kake gani kake ji shine gaske. Yallaɓai, ni talaka ce. Ai kaga hakan ba? Kwana 4 ina ta fama da yunwa. Na yi kama da hakan ba?
Je ki kan magana kai tsaye. Me kike so?
Harkalla take so ta yi, yallaɓai. Ina nufin tana neman aiki ne. Abin da ya kawo ta kenan.
Eh yallaɓai, da za ka ɗauke da aiki da na yi matuƙar farin ciki.
Dole zan miki wani abu. Za ki zo gobe? Akwai waɗanda zan haɗa ki da su.
Zan zo. Na gode yallaɓai.
Muje muje ko tun kafin ki hasala shi ta muje muje.
Kin yi kwanaki baki ci abinci ba ko? Ke talaka ce tuburan ko? To ya kace Lele?
Eh yallaɓai, haka ne.
Ki zaɓi me zaki ci, maza.
Wato yallaɓai, da dai zan samu aikin don na fi buƙatar shi.
Samun aiki ai ba wata matsala ba ce. Ke dai ki samu ki ci wani abu, kin ji ko? Maza. Me kawo abinci?
Yallaɓai.
Me zaki ci ne wai to?
Yallaɓai, kai ne dama.
Ah, ku ne?
Kin san su ne to?
A'a, ko kaɗan, kwata-kwata ban san su ba.
Da sun kasance su ma'aikata ne. Wata yarinya ce dai kamar ke, ba ke ba fa, wata yarinya ce dai kamar ke ta ba su cin hanci, suka karɓa sakamakon haka. Jau kawo ruwa. Kada ki kalli farashin kowane abu, ke dai kawai ki zaɓi me kike so. Ba ke zaki biya ba, ni zan biya fa.
Kai ma?
Dama wai kin san shi ne ko me?
A'a, ban san shi ba kwata-kwata.
Shi ma haka zalika labarin shi irin na waɗancan ne. Da ya kasance har matsayin speta ya kai. Amma sai kika, ba ke nake nufi ba, wata yarinya ce kamar ke ta antaya masa kuɗi ya karɓa, sannan ya sangama aljihunsa. Ko ba haka ba, Malam Godfade? Kawo farfesun kaza yanzu.
To yallaɓai.
Yallaɓai.
Ah, ya dai na ga kina ta zufa haka? Ga ruwa nan ki sha. Ah, me ya faru? Oh, ba sai kin tambaya ba. Wannan na tabbatar da cewa dama aikin san shi. Zuwa jiya ya kasance manajan babban masaukin baki. Amma dalilin wata yarinya kamar ke, ya bai wa 'yan sanda jawabi a sankama da ƙarya. Kuma ɗan sandan ma kamata. Na ce ba?
Yallaɓai.
Ba sai ka tambaya ba. Ajiye.
To yallaɓai.
Zuwa gobe za a yi wani sabon mai kawo abinci. Ko ya kace Lele?
Na sani ne yallaɓai. Dan Allah kai haƙuri yallaɓai.
Waje.
Kai haƙuri yallaɓai.
Cewa fa na yi waje. Yawa Malama Ramfiyari, na yi magana da waɗanda na ce zan yi, sun yadda ke ma za su ɗauke ki aiki a nan. Za ki dinga wanke farantai da kuma goge ƙasa.
Kalli da kyau, na yi ma kama da mai shahara ne? Ka gani ba 'yar talakawa bace kuma suna na ba Ramfiyari ba ne. Suna na Sanjina Roy.
Diya ga Dr. Ramesh Roy, kin zo daga America kuma kina so ki yi rubutu akan ɗan sanda mai gaskiya. Hakan yasa kike ƙoƙarin gano ɗan sanda mai gaskiya. Haka ne?
Eh, kuma wannan nema da nake yi ya zo ƙarshe. Saboda na samu jami'i mai gaskiya.
Ni yaro ne a wannan aiki. Babana shine zai fi dacewa da rubutunki. Kwamishina Adiyesh Pratap Singh.
Kai, Amma hakan yayi, za ka gabatar da ni a wajensa?
Kwarai kuwa, me zai hana? Amma ki ci wani abu tukunna.
Dan Allah Mala Abihe. Yalla bai Abihe. Waɗancan ka yafe musu mana dan Allah. Duk abubuwan da suka yi sun yi ne saboda ni na ingiza su. Dan Allah ka yafe musu.
Zan iya yafe musu, amma bisa sharaɗi guda. Za ki dinga kira na? Abe.
Abhe.
हायो रब्बा हायो रब्बा, हायो रब्बा हायो रब्बा, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया, मेरी तौबा अब क्या होगा, जान भी न चली जाए दिल तो गया।
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, मेरी तौबा
अब क्या होगा,
जान भी न चली जाए दिल तो गया।
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया। दिल से चला ये दिल को गया, ये प्यार का हसीं रास्ता।
हाँ ये तो जरा सोचो मगर आई नहीं उसकी खबर, इस रास्ते से जो गया।
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया,
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया,
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया। आंखों से मैं तुझे चूम लूं, आ बिन पिए जरा झूम लूं।
हाय आने लगी मुझको शर्म, देखे कोई मेरा सनम, कैसा बेशरम हो गया।
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया,
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया।
मेरी तौबा
अब क्या होगा,
जान भी न चली जाए दिल तो गया,
मेरी तौबा
अब क्या होगा,
जान भी न चली जाए दिल तो गया।
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया,
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया,
हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ हो गया, हायो रब्बा हायो रब्बा कुछ खो गया।
Sanjina, wannan ita ce.
Wannan ce mamarka.
Haba yar nan taso.
Tana sha'awar waƙoƙin gargajiya, ta iya sarrafa halwar karas, kuma ita ce 'yar sulhu tsakanin ɗa da mahaifinsa. Kuma kowace rana sai ta koya wa 'yarta wani sabon abu. Wannan kuma ita ƙanwarka ce Anu, ka ba ta ratar shekara 5. Kuma kamar yadda duk 'ya'yan saƙo suke, kuna matuƙar ƙaunar junanku, sannan ku ne abokan faɗan juna.
Kai Abe. Wato ka zauna ka zayyana mata komai a kanmu.
Ko kaɗan mama, kawai dai.
Jawabai akan mu ko? Da me da me ya gaya miki yarinya?
Sannu baba.
Sannu 'yan nan zauna.
Ai sosai sosai yake taya banka.
Ban tabbatar da ya faɗi haka a kaina ba.
Amma abin da na tabbatar shine, kin ce neman da kike na ɗan sanda mai gaskiya ya zo ƙarshe.
La, ka san an yi haka?
Ai na san komi. Abubuwan da kika yi ma kafin haɗuwar ku da shi duka na san komi da komi.
Wannan ma duk ya gaya maka?
A, baba, rubutu ne fa take so ta yi a kanka.
Yau za ka taimaka min ba?
Eh, amma ba a kaina zaki rubutu ba. Akan Abe zaki, shi ya cancanta. Kuma mai yiwuwa ma a cikin rubutun naki zaki fahimtar da shi cewa mutum ya ɗau doka a hannunsa san ba daidai ba ne.
Dole mu ɗauki doka a hannunmu domin mu taimaki doka da odar mu ta shekara 50.
Ai ba sai mun zama tantirai ba kafin mu magance tantiranci.
Amma yadda tantiri yake sheƙe mutane, mu ma haka ya kamata mu sheƙe shi.
Abe, kai dai kawai ka yi ƙoƙarin iya sarrafa ɓacin ranka.
Ni kawai ƙoƙari na shine ladabtar da tantirai da kuma tantiranci.
Amma salonka ba daidai ba ne.
Salona kuwa shine daidai.
Oh, baƙuwa ma tana nan amma ba za ku daina wannan musun ba?
Mama, baba ne fa ya soma.
Dama shi ai dama yake nema.
Kin gani ko? Kin ga yadda uwa da ɗa suka haɗe min kai ba?
Baba, ni kan aya tsagin ka nake ko?
Ke ɗin ko? Da sai kina buƙatar abu kike dawa tsagi na. Yanzu ai ga Sanjana, na san ita tana ɓangare na.
Sosai ma.
Me? Ka ji ko yaya? Daga zuwa Amerika ita ma ta dawo ba Amurkiya. Abotarta da kai baya hana ta marawa abokin hamayar ka baya.
Ina son sanar da kai cewa ka samu ankon da ta dace da kai. In sanar ko?
A baba, baba.
Maza da mata.
Baba, Sanjana, lokacin ki ƙure ba?
Na me?
Ba kun yi da wasu za ku haɗu ba? Maza mu je, mu je, mu je, mu je, lokaci ya tafi, sai an jima. Kin kasance gunki wacce a gaban kafafunta soja zai aje takobin shi. Haka zalika sarki zai aje rawanin shi, shi kuma taliki zai aje zuciyar shi.
Fim ɗin Mughal-e-Azam yayi, amma sai dai ya ɗan yi da.
Ya tsufa?
Abhe, kawai sake jarraba za ka yi.
Sanjina, ni fa jami'in 'yan sanda ne, kin sani. In cewa kika yin kwamishe miki wani ko mu afkawa sansanin tantirai? Wannan zan iya yi, amma yabo na soyayya tun da nake.
Abhe, dole fa ka yabe ni, idan ba haka ba mun bata.
Haba dai, dan sandan kike wa barazana?
Eh ƙwarai, sai aka yi to.
To ki kwantar da hankali, zan saki jarabawa so ɗaya to.
To.
Kin ga idanunki?
Me suka yi?
A duk lokacin da suka yi kallo sai sun kulla alaka.
Fim ɗin Kabhi Kabhie, Amitabh Bachchan.
Kin gani, kada ma ki tambaye ni, kin gane? Maganganu biyu kawai na riƙe.
A gaskiya ai maganganun sun yi. Rabinsa kaɗai ya bayyana abubuwa da yawa. Shin kin ga idanunki? A duk lokacin da suka yi kallo suna ƙulla alaƙa.
Kin ga wannan wayar ko? Ko yaushe nake tare da ke kawai sai minti ɗaya. Halo?
Yalla bai, mun nake magana. Wani dan ta'adda ya ɓoye a ƙauyen Barsoba.
Me?
A layin Fura na Bangla na uku.
Ka tabbatar da abin da kake faɗa?
100% yalla bai.
Ƙauyen Varsova kace ba?
Eh yalla bai.
Shikenan, ga nan zuwa.
Menene ya faru Abiye?
Dan leƙen asirin 'yan sanda ne. Ya gaya ma akwai ɗan ta'addan da ke ɓuya ƙauyen Varsova. Dole ne sauri ne isa can kafin ya fece.
Ni ma zan bi ka.
Ke kuma?
Eh, ina so ne in ga yadda kake kama 'yan ta'adda.
Sanjina, wannan ba abin zuwa kallo bane. Aiki ne mai haɗari.
To sai aka iya, ni ba matsoraciyar yarinya bace. Yadda zaka iya ɗaukar kasada haka ni ma zan iya.
Sanjina, karki min taurin kai.
Ni fa sai na bi ka.
Dan Allah ki bar na tafi.
Kanka ake ji, kar ka je ɗin. Ka ja mota mu je.
To shikenan.
Sanjina! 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 Sanjina, buɗe idanunki. Sanjina, dan Allah ki buɗe idanu.
Maza maza, ku hanzarta. Sauri.
Ya haƙuri, dan Allah ka jira a waje.
Abe, me ya faru?
Mama.
Zan yi magana da likitan.
Mama. Sanjina za ta samu lafiya ba? Eh?
Ƙwarai ɗana. Sanjina za ta samu lafiya.
Kwamishina, barka da zuwa.
Ya jikin yarinyar?
A za ta watsake. Raunin ba mai zurfi bane, na cire alburushin. Nan da wasu sa'o'i za ta watsake.
Mun gode Allah, madalla.
Ai aikinmu ne labai.
Ya dai malam, sai kai murmushi yayi.
Baba.
Za ta watsake, ba abin da zai same ta, kwantar da hankali. Sushma, mu je ne?
A'a, ni zan zauna tare da Abe ne.
Sushma, sama da kasancewarki tare da Abhe, dole ne Abhe ya kasance tare da Sanjina. Kin manta muni a da.
Haba kai kuwa, komai sai kowa ya ji? Abe, ka kula da kanka. Sannan ka kula da Sanjina, Kuma ka bata magungunanta akan lokaci ka ji?
Sannan kada ka manta da ruwan lemo da kuma kwakwa. Idan kuma aka samu matsala sai ka san baɗo mana waya. Mu je.
Mu je ɗin. Ka kula ka ji?
Minti ɗaya. Jami'i. Jinjina.
Na gode labai.
Runduna tana matuƙar alfahari da kai. Alfahari sosai.
Wannan alburushi ne mai riga mai tsayin milimita 1.6 na bindiga ƙirar Rasha ne. 'Yan ta'adda sun fi amfani da wannan bindigar da so da ƙungiyoyin ubannin daba. Alburushi ne mai matuƙar setiyar labai. Bugu da ƙari, alburushin mai murzawa ne. An taki sa'a, alburushin ya daki wani abu kafin ya samu Sanjina. Ba don haka ba, ta.
Sanjina, ki haƙuri. Ki haƙuri na jinkirta kafin kawo kina. Da ce wani abu ya same ki. Gaskiya. Sanjina, karo na farko a rayuwata na shiga firgici. Na ji ina tsoron rasa ki. Ina tsoron yin rayuwata ba tare da ke ba. Ba zan iya rayuwa ba ke ba. Ina son ki, Sanjina. Ina.
Ina son ka.
दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा कहीं लगा है, मोहब्बत ये नहीं तो क्या है, ओ हो हो।
दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा कहीं लगा है, मोहब्बत ये नहीं तो क्या है। ओ हो हो, आहा हा हा।
दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा कहीं लगा है, मोहब्बत ये नहीं तो क्या है। ओ हो हो, हा हा हा।
जरा सा जो दूर गए तो दौड़ दौड़ पास तुम्हारे आए।
याद तुम्हारी हाय हमारी जान ही ना ले जाए।
छुप जाओ तुम मेरी इन बाहों में, मर के भी ना हम बिछड़े इन राहों में।
वादा हमने भी किया है, वादा तुमने भी किया है,
मोहब्बत ये नहीं तो क्या है। ओ हो हो,
आहा हा।
दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा कहीं लगा है, मोहब्बत ये नहीं तो क्या है।
ओ हो हो,
आहा हा हा। ना हम जाने ना तुम जाने, एक दूजे के हम दीवाने।
लिख दिए प्यार ने आंखों आंखों में दिल के अफसाने।
जब मिले हैं हम मिले हैं अनजानों से, अब मिलेंगे हम लेकिन दीवानों से।
हम तुम में जो सिलसिला है सारा शहर जानता है,
मोहब्बत ये नहीं तो क्या है। ओ हो हो, आहा हा। दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा कहीं लगा है, मोहब्बत ये नहीं तो क्या है। ओ हो हो, आहा हा।
दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा कहीं लगा है, मोहब्बत ये नहीं तो क्या है। ओ हो हो, आहा हा, ओ हो हो, आहा।
Menene gaskiyar abin da ake cewa kan
Mr. Rana, ba mu ji daɗi ba kasancewar an maka sata a gidanka. Ba rashin daɗi za ka ji ba, kwamishina. Tunani za ka yi, tunani za ka yi me yasa ya faru, kuma ta yaya ya faru. Ni na yi tunani a kai, kuma kawai na gano cewar a wannan garin san babu tsaro ne. A ce duk matakan tsaron da suke akwai, amma ba su dakatar da sata a gidan Nahendra Singh Rana ba, to su talakawan gari a wani hali suke kenan. Amma duk da haka kada ka damu. Wannan yanayi ba na iya Mumbai ba ne, gaba ɗaya ƙasar haka take. Inda har 'yan ta'adda za su iya shiga majalisar dattijai, to ina ga gidana. Kaga, ba na ganin za ka iya kwamuso ɓarayin. Amma idan kuka samo kayana da aka sace, kamar da yadda kuka saba, sai ku rarraba tsakaninku.
ACP Abe Pratap Singh, yalla bai. Lallai a kama wannan barawo cikin sa'o'i 24. Sannan a tabbatar da komi da komi na Mr. Rana ya dawo hannunsa.
Za ka iya yin koma me za ka iya yi don dawo da kimar ku. Amma salona sai bayan an yi laifi za a fara neman mai laifi duk shirme ne. Ka fito da wani tsari wanda barawo yana yunkurin sata za a kama shi a ofishin 'yan sanda, madadin liƙa hoton ruwa a jallo, hoto za a gani na waɗanda ake zargin za su yi laifi. Ko ma ya ne, zan gani. Fatan sa'a.
Gaya min ina kayan rana suke? Baka ji ba ne?
Yalla bai, yalla bai, ba mu muka yi wannan ba, wallahi ba mu ba ne. Ina ga waɗanda suke kango ne. Akwai wani tsohon gini a can suke, yalla bai. Na nasi ba ni ba ne. Yalla bai ba. Usman bai! Usman bai! Wannan sai da zo na tudu mutane gashi nan. Wai shi ka sabala shi mana.
Faɗa min! Na ce faɗa min!
Zan bala.
A ina kuka ɓoye kayan satan?
Zan bala wallahi.
Wannan alburushin naka ne?
Ah, yalla bai, wala ba nawa ba ne. Duka a cikin kayan suke. Duka kayan kuma na Mr. Rana ne. Wala san ba nawa ba ne. Komi da ka gani a nan babu nawa, duka nashi ne yalla bai. Da kuɗin da komi.
Yallaɓe, wannan alburushin mai riga ne, tsayinsa milimita 6.5, kuma na bindiga kiran Rasha ne. Irin waɗannan bindigogin 'yan ta'adda ne kawai suke amfani da su, sai kuma ubannin daba. Irin waɗannan bindigogin 'yan ta'adda ne kawai suke amfani da su, sai kuma ubannin daba.
Gaskiya fa hannunka yana da sauri. Da alamu ka kware sosai a wannan wasan.
Kowane wasa ma na iya shi sosai.
Lalle ka yi matuƙar yadda da kanka.
Waɗanda ba su yarda da kawunansu ba, samsam jama'a ba sa yarda da su. Gaya mun me ke tafi da kai.
Jakar da muka ƙwace a wajen ɓarawo tana ɗauke da duk wani abin da ka rubuta cewar an ɗauke ma. Za ka iya dubawa da kanka ka tabbatar.
Bayani nake so na ji akan ɓarawon da har ya iya shiga gidan Rana sannan ya sambaɗa wannan uban sata. Na riga na muku bayani akan kayan. Ku raba a tsakaninku.
Idan sadaka kake so ka bayar, gidan marayu suna nan birjik a gari. Zan baka adiresoshinsu. Magana kuma ta ɓarawo, shi wannan ɓarawo ƙaramin ɓarawo ne, sata yayi da ya samu dama. Manya-manyan 'yan wasa sukan faɗi wasa idan yadda da kansu yayi musu yawa. Ka duba kayan ka tabbatar.
Facal!
To yallaɓai.
Yadda kake magana yana nuna cewa jakar nan kana da yakinin tana ɗauke da komi.
Eh, ƙwarai kuwa, har da ma ƙarin wasu abubuwan wanda ka manta baka gaya mana ba.
Alburushi.
Kwarai, a cikin jakarka muka samu wani alburushin tare da sauran kayanka. Ka karɓe shi domin tunawa da abubuwan da kake ajiyewa a cikin jakarka.
Manyan mutane ba sa tunawa da ƙananan abubuwa irin waɗannan. Kuma ma dai wannan alburushin ba nawa ba ne. Ba na buƙatar alburusai. Ka ajiye shi a wajenka. Ta yiwu ka buƙace shi. Jinjina.
Na gode. Yawa kuma na so wannan shawarar da ka bayar ta cewa a ofishin 'yan sanda ba hotunan waɗanda ake neman ruwa a jallo ya kamata a liƙa ba. Hotunan waɗanda ake zargin cewa za su aikata laifi su ya kamata a liƙa. Saboda haka nan ba jimawa za ka ga hoton wani ɓarawo kafin ya yi sata.
Ranar 15 ga wata duka mazajen za su iso gari. In ya so daga nan sai ka tura su zuwa sauran birane.
To amma yallaɓai Rana, matakan tsaron iyakokin jihohi an ƙara su.
Sam kada ku damu da wannan. Zan ji da komi. Ku dai kawai ku shirya cika aiki. Fatan sa'a.
Mr. Rana, ACP Abe Pratap Singh zai iya zama wa haɗari a gare mu. A yanzu haka ma ya mana illoli da yawa ba tare da sanin mu ba.
Yallaɓai, shi ya kashe wanda muka fici da shi a cikin mutanen mu Aslam.
Muddin wannan jami'in yana nan, da wuya aikin mu ya kammala. Abin zai yi matuƙar wuya, yallaɓai.
Kuma ya fara kokwanto a kanka yallaɓai. Bai kamata mu yi kasara ba yallaɓai. Ka ga fa waɗannan kayan na gadar Aroli. Shi ne ya far musu. Shi ne ya yi daren mikiya wa harƙallar ya ɓata ta. Kuma shi dai wannan ACP ɗin. Hallau shi ya sheƙe Fahid Khan.
Yalla bai, mun samu duk wasu bayanai akan shi. Dan kwamishina Avadesh Pratap Singh ne, jami'i ne mai gaskiya, ga kuma taurin kai, gami da zafin rai da hauka.
Yana samun tabbacin bayanai daga ofishi akan mai laifi. Ba rahoton jawabin farko, ba kamawa, ba magana. Hukunci ne nan take.
Ai na ga ɗabi'arsa. Amma daɗin da ke tattare da ladabtar da mai taurin kai, wannan daɗi na musamman ne.
Yallaɓai Rana, duk wani motsi daga gare mu zai ƙara masa zargi ne.
Amma kada ka manta, daga daidai wajen da mutane suka daina tunani, ni kuma a daidai wajen da ke fara nawa tunanin.
Wato kana neman tsaro daga hukumar 'yan sanda. Ya kai haka kuma lokaci guda ka fara amana da 'yan sanda? Kamar ba kai ne a wancan lokacin kake ta lissafo kasawar 'yan sanda ba, da lissafo rashin ingancin ɗabi'unsu.
Haka ne. A baya na kasance ina kallon 'yan sanda a matsayin waɗanda ba sa gabatar da ayyukansu yadda ya kamata. Amma ACP Pratap Singh shi ya canza min tunanina. Ya yi matuƙar burge ni. Zafin namansa da kishinsa sun burge ni. Zakakurancinsa ya cancanci yabo. Hakan ya sa nake so ka damƙa lamuran tsarona a hannunsa. Idan baka da matsala da hakan.
A'a, samsam ba wata matsala. Abihe ya kasance yana ɗaya daga cikin jami'anmu mafiya nagarta. Kuma samsam ire-iren waɗannan jami'ai ba ma ɗora sa kan ire-iren waɗannan ayyuka. Amma tun da shi ya canza maka ra'ayi akan 'yan sanda, zan turo shi gare ka. Zauna. Turo mu Abhe.
To yallaɓai.
A zaman da zaka yi da Abhe zaka ƙara sanin me baiwar 'yan sanda. Yallaɓai, zan iya shigowa? Shigo.
Yallaɓai.
Mr. Rana ne yake taya banka.
Kuma naga samsam bai gama sani na ba.
Saboda na gama sanin naka yasa na zo da buƙatar mai girma kwamishina ya bani kai. Dalilin zuwa na nan kenan. Ƙwarai Abhe, tsaro yake nema daga 'yan sanda. Daga gobe za ka kasance tare da shi.
Me yasa sai gobe? Me zai hana yallaɓai na fara ma tun daga yau? Mutane irin waɗannan bai kamata mu rabu da su ba. Ina nufin bai kamata mu ƙyale su ba kariya ba. Mu je?
Da kyau. Na gode kwamishina. Ba komai Mr. Rana, fatan alheri. Ba rahoton jawabin farko, ba kamawa, ba magana, hukunci nan take. Wannan aƙida ce mai kyau. Amma ni kuma tunanina yakan soma ne daga wajen da tunanin mutane ya tsaya. Ba na son tsuntsaye masu tashi can sama. Ina da kyakkyawan sani na yadda zan bi na ladabtar da su, kuma su ladabtun yadda nake buƙata. Yanzu ka dawo mai bani tsaro, mai bani tsaro kadai.
Idan kuma muka kalli hakan daga wata kusurwa ta daban, za mu ga cewa daga yau rayuwarka ta dawo hannuna, hannuna kadai.
Yanzu ba abin da za ka iya. Ya zama dole ka kasance da ni a koda yaushe.
Ka faɗi gaskiya. Kaga da hakan kullum idona na kanka, kai kadai.
Shigo mana Chaudhry, shigo. Kar ka ji tsoro. Ai yanzu ya dawo mutuminmu. Ai yanzu tawagar tsaro na shine shugabanta. Kamar dai yadda yawanci 'yan sanda karewa suke a gadin manyan mutane. Shi ma mai gadi na ne, kwanaki 15 kenan da farawarsa. Amma zai kasance mai bani tsaro har iya tsawon rayuwarsa. Shigo Chaudhry, shigo. ACP Abhay Pratap Singh, idan ka ci gaba da zama jami'in gwamnati da albashi za ka ƙare. Amma ka gan kana aiki da ni, zan dinga ɗan yi ma alheri, kamar dai da nake wa sauran masu gadi na. Yawa kuma idan tattaunawa ta da jama'a za ta kai mu kwana, to ba haka za ka kwana a tsaye a nan wajen. Ka kula da kyau.
Gaskiya yallaɓai Rana, tunaninka na musamman ne. Gashi dai ba je ko ina ba, amma ka mai da shi mai gadi.
Kai dai ka ci gaba da zuba ido, zaka ga mai kuma zan mai da shi.
Na gode. Yallaɓai Rana, ƙasar nan tana da lafiyayyen doka da oda. Za mu yi amfani da ita yadda muke muradi. Yanzu dai kalle ni yallaɓai Rana. Rayuwa nake yi irin ta wanda ake martabawa, cikin izza da kuma isa. Duk da sheƙe mutane biyar zuwa shida, doka baiwar mu ce. Za mu yi yadda muka so da ita, kuma a koda yaushe muka so, kuma babu yadda aka iya da mu. Duk da sheƙe mutane biyar zuwa shida, doka baiwar mu ce. Za mu yi yadda muka so da ita, kuma a koda yaushe muka so, kuma babu yadda aka iya da mu.
Kai mai gadi.
Furcinka ya tabbatar da cewa kai mai laifi ne. Kuma a bisa zagin doka da oda da kai, ka halasta wa kanka mutuwa.
Yanzu kashe shi kai?
Eh, na kashe shi.
Sa kai bayani akan abin da ka aikata.
Kuma bayanin da zan yi shine, ya yi ƙoƙari ya hallaka Mahendra Singh Rana ne. Hakan ya bar ni ba da wani zaɓi ba face kundume sa.
Da ina muradi da zan iya sheƙe ka yanzu yanzun nan. Illa na san zan ƙara abu ɗaya ne kawai a cikin jawabina. Cewa ya sheƙe Mahendra Singh Rana ne? Hakan ya sa ba ƙauƙautawa na alburushe banza. Amma ba zan sheƙe ka ba. Domin an damƙa min amanar tsaronka ne a hannuna. Kuma na alƙawarin muddin ina tare da kai ba zan bari wani abu ya same ka ba. Amma dai, kamar haka ɗaya bayan ɗaya sai na sheƙe dukkan mutanenka a gaban idanunka. Sai na alburushe kowane banza. Me ma kace Rana? Wai zan zama mai gadinka har abada? A shirye nake to. Ka yi tunani ka ji ko? Kasancewar wajen da tunanin saura ya tsaya da aiki, daga nan naka yake ci gaba da aiki ba?
Ban sani ba ko rahoton ya sai gare ka. Dan ɗazu.
Ba magana speta tambaye kake ba. A'a, Mr. Rana, barka da zuwa, maraba. Tabbas ka nemi kariyar 'yan sanda a lokacin da ya dace. Ba don haka ba da an samu matsala. Jinjina Abe.
Na gode yallaɓai.
Zauna. Mr. Rana, ba na gaya maka ba cewa tare ka da Abe za ta sa ka san baiwar da ɗan sanda yake da ita ba?
Yallaɓai, da alamu Mr. Rana yana mamaki.
Ai duk wanda ya ido da ido da mutuwa kamar yadda ya yi, dole ka ga yayi wani iri. Ko ba haka ba yallaɓai?
Eh, a'a, wato magana ta gaskiya. Ai ba wani abin damuwa. Hadarin ya riga ya kau. Ka kwantar da hankalinka. Tukunna ma waye shi? Eh to, kawai ban sani ba. Kwatsam ya shigo ɗaki nuna masa bindiga.
Da na kuskure shi ko da kaɗan, da ya nasarar sa yallaɓai ya zamo sheƙaƙe. Amma muddin ina gefen ka, ba zan bari ka zamo sheƙaƙe ba.
Shin akwai wanda kake zargi ne, Mr. Rana?
Wato yallaɓai kwamishina, gaskiyar magana ita ce.
Ya kuma kai shiru, ka faɗa mana yallaɓai. Faɗi.
Eh, ina jin ka. Na zo ne na gaya maka cewa ba na buƙatar kariyar 'yan sanda. Me?
Me?
Me kuma kake faɗa Mr. Rana? Kai baka ce za ka riƙe ni kusa da kai har abada. Kuma ka ce min ma idan na yi aiki tukuru har alheri ma za ka dinga yi min, ko ba haka ba? Madadin haka sai ka kore ni kuma?
Kana da gaskiya. Ina gani an farmake ni ne saboda kariyar 'yan sanda da na nema. Hakan yasa ba na son kowane ɗan sanda ya kasance a tare da ni. Saboda haka dan Allah a janye wannan tsaron. Kaga ba za a iya sake kawo maka farmaki. Zan kasance a ankare. Ba na buƙatar wata kariyar 'yan sanda. Duk yadda ka ce haka za a yi, rayuwarka ce. Na gode kwamishina. Na bar ku lafiya. Fatan alheri. Na gode.
Yallaɓai Rana. Zan kasance a tare da kai duk da cewar ina nesa da kai. Kada ka damu. An gaya miki Sanjina, na koya wa Rana hankali. Ni din ne akwai basira.
Sai basira kai amma ba shauki.
Me yake cewa buɗe ƙirji na nuna miki zuciyata ne?
Kai jami'in ɗan sanda ne. Baka da wata magana sai ta suburbuɗa. Baka iya magana ta shauƙin soyayya ba. Kai dai
Shikenan shikenan, na gane na gane, kaddara na zamo dan soyayya. Kyakkyawa. Jigashi. Ji tafiya. Barka. Sannu fa.
Yawa.
Sunana Abe.
Sannu ba.
Ya sunanki?
Sanjina, Sanjina. Sunana ke.
Abin mamaki, Sanjina Sanjina.
Iya haƙuri.
Na san wannan Sanjina ɗin amma ban san wannan ba.
To ni na tafi sai an jima.
Oh.
Kai, haba go.
मेरा दिल तू वापस मोड़ दे, हट मेरा पीछा छोड़ दे, मैनू प्यार नहीं करना, नहीं करना, नहीं करना।
मेरा दिल तू वापस मोड़ दे, हट मेरा पीछा छोड़ दे, मैनू प्यार नहीं करना, नहीं करना, नहीं करना।
जो खत मैंने तेरे नाम कभी, वो दे जा सनम। लगी है दिल पे जो तस्वीर तेरी, वो ले जा सनम।
मैं तुझे भूल जाऊं तो मुझे भूल जाना, न मुझे याद करना न मुझे याद आना, अच्छा न होगा वरना, न होगा वरना, न न न न न ना, नहीं करना, नहीं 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 करना।
न सोचना कभी कि तेरे पीछे पीछे मैं आने लगा। ये गया ये गया ले मैं चला गया, मैं जाने लगा।
निगाहों को चुरा के यूं बाहों को छुड़ा के तू जा तो रहा है, मगर घर जाके आहे न यार भरना, न आहे भरना, आहे न भरना।
नहीं करना, नहीं करना, मेरा दिल तू वापस मोड़ दे।
हट मेरा पीछा छोड़ दे, मैनू प्यार नहीं करना।
नहीं करना,
नहीं करना,
नहीं करना, नहीं नहीं
नहीं करना, नहीं करना। मैं चली जाऊंगी तो नहीं आऊंगी, बुला ले मुझे। मैं रूठ जाऊंगी तो रूठ जाऊंगी, मना ले मुझे।
मैं तुझको मनाऊं नहीं है ये जरूरी, मगर क्या करूं मैं, है थोड़ी मजबूरी। तेरे साथ जीना मरना है, जीना मरना है, जीना मरना।
अब तू ये कहना छोड़ दे, मेरा दिल तू वापस मोड़ दे।
अब तू भी कहना छोड़ दे, मैनू प्यार नहीं करना।
नहीं कहना, नहीं कहना,
नहीं कहना, नहीं कहना।
A bara zuwa yalla bai Rana, shigo shigo, sanda zuwa.
Yawwa.
Barkanka da zuwa yalla bai Rana.
Na gode.
Barka da zuwa. Ina maka barka.
Na gode.
Gaskiya kana da sa'a yalla bai. Gaskiya kai nan baiwa ne. Hatta mutuwa kaga gare ta.
Ai ba shi yayi ba yalla bai. Da wancan baya nan, da yanzu a nan wajen ba kasancewa za mu yi cikin murna da mu da Rana ba. Za mu kasance muna zama makokinsa ne.
Lallai kuwa.
Yalla bai Rana, ko za ka ba mu cikakken labari? Hakan zai bani annashuwa. Kana cikin gida kai kaɗai da daddare, sai ga hadari, sai walƙiya, sai ruwa, sha, sai me?
Kai fata kaga bar zancen nan kawai. Ko ma mai ya riga ya faru. Eh, yawa, tawaye labai, waye wannan ACP ɗin? Ya sunansa domin kara masa girma.
A gase, wata magana nake so mu yi.
Me matsalar Mr. Rana? Gaya min me matsalar ka, gaya min. In ma so kake in baka gaba ɗaya rundunar 'yan sanda su baka tsaro. Ni ne fa ministan gida. Ministan gida Sharat Chandra Agase.
To ai mu mun san wannan, amma yalla bai Rana, ka ba mu cikakken labari. Yaya abin ya faru? Cikakken bayani muke so mu ji. Da daddare ne ana zabga ruwan sama.
Kai Mr. Patak, Patak. Ka gani barasa ka ta kare. Zo ka kara ga ta nan, kara maza.
A gase, mu je ta can.
Tawo tawo Mr. Rana, gaya mu menene?
Kai ne ministan gida ko ba haka ba?
Kwarai a yanzu ni ne, a gaba ma in kana so zan sake.
To in haka ne wannan ACP ɗin ka canza masa garin aiki.
ACP. Shi dai wannan ACP ɗin ne ceci rayuwarka?
Ba wata rayuwa ta da ya ce ta. Mutumi na ma ya kashe min.
Mutumin ka kuma? Kenan mutumin da ya kashe mutumin ka ne?
Sosai ma kuwa, zan maka bayani daga baya. A yanzu dai kawai kai abin da nake buƙata. Daga gobe kada wannan ACP din ya ci gaba da kasancewa a garin nan.
Amma yallaɓai Rana, ta yaya haka zai yiwu?
Me yasa ba zai yiwu ba? Kai ne fa ministan gida.
Amma a idan al'ummar gari shi yake ci rayuwarka. Idan har na canza masa garin aiki haka, za a samu matsala. A'a yallaɓai Rana, haka zai jawo ƙananan maganganu da yawa. Kuma gashi duk duniya ta sani da kai abokai ne. Kuma bayan haka shi dan kwamishinan 'yan sanda ne. Hakan zai haifar da matsaloli da yawa, Mr. Rana. Za mu shiga matsala.
Idan muka canza wa ACP garin aiki, za a samu matsala. Amma idan aka yi wa gaba ɗaya hukumar 'yan sandan rubuti, ba za a samu wata matsala ba. Ka canza wa jami'ai da yawa garin aiki, ba za a zargi komai ba. Ka gane?
Jinjina ga India.
Jinjina ga India, yawa ga waje zauna. Mun yanke shawarar za mu yi canjin wajajen aiki ga jami'anmu daga ƙasa har zuwa sama. Canjin garuruwan aiki. Ga kundin nan yana ɗauke da jerin sunayen duk waɗanda aka canza wajajen aiki.
Yallaɓai, har an fitar da jerin sunaye? Ni dai a nawa ganin da kuma harsashen babban canje-canje irin wannan san ba a buƙatar su a yanzu.
Mr. Singh, gwamnati ta fi ka sanin me ya dace da kuma abin da take buƙatar ta yi.
Wannan yanke hukuncin na zauren dokoki ne ko kuma dai naka ne?
Ka ɗauka matsayin nawa ne.
Kai haƙuri yallaɓai, ba zan iya zartarwa ba, saboda bana ganin ko ɗaya daga cikin jami'ai na ya gaza ta fannin aikin da aka ɗora shi a kai.
Kaga kwamishina, bin umarni na bayan kasancewarsa aikinka shine zaman lafiyanka.
Lokacin da aka bani wannan tufafin aikin, ce min aka yi, mu jami'an 'yan sanda littafi ɗaya kawai za mu dukawa, kundin tsarin mulki na ƙasar India.
Kenan kana so ka ce ba za ka bi umarni na ba?
A'a yallaɓai, ba zan amshi hukuncin da zai taɓa talakawan gari ba.
Malam kwamishina, da alamu ka manta cewa ni ke zaune akan kujerar ministan gida, Sharat Chandra Agase.
Yallaɓai, da alamu kai ma ka manta cewa ni ne kwamishinan 'yan sanda Avadesh Pratap Singh, wanda ya saba da ganin sabuwar fuska a wannan kujera taka bayan kowace shekara 5 ko ƙasa da haka ma.
Kwamishina!
Kada ka ɗaga murya yallaɓai. Duk ɗaga muryarka ba za ka taɓa ɗaga ta kamar mu 'yan sanda ba.
Kwamishina, ka tuna zan iya raba ka da kayan aikinka.
Wannan kayan aikin ba kamar hoton ɗan siyasa ba ne a ofishinka da za ka iya fitarwa a bisa wani muradin zuciyarka. Madadin na karɓi umarnin canzawa jami'ai na wajajen aiki, zan ba da takardar ajiye nawa aikin. Mr. Sharat Chandra Agase, za ka samu takardar ajiye aiki na zuwa yammaci. Jinjina ga India.
Jinjina ga India.
Babu, wai me yasa baka so ka fahimta ne? Abe, na riga na gaya maka cewar samsam bana so ne wannan maganar. Abin da na yi ba tantama shine daidai.
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Me haka? Zanga-zangar me kuke yi to?
Mu ma mun yanke shawarar za mu ajiye aiki.
Me?
Muna so ne mu gaya wa gwamnati da kuma dukkanin 'yan siyasa cewar mu ba bayansu ba ne.
Yalla bai, mu da dukkan hukumar 'yan sandan Maharashtra muna tare da kai.
Yalla bai, duk wanda ya zage ka mu ya zaga.
Ba za mu bari a yi maka rashin adalci ba.
Ba za mu bari ba, ba za mu bari ba.
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai kwamishina!
Ranka shi daɗe! A'a, ku dakata, wannan ba daidai ba ne, ku saurare ni, ba daidai ba ne haka. Dukkaninku kuna ɗauke da nauyin doka da oda. Bai kamata samsam ku yi haka ba.
Ministoci ba ma yi, ba ma yi,
Ku manta da gwamnati da kuma ministocinta. Dukkan mu ma'aikatan al'umma ne. Wannan al'ummar ita ce nauyinku. Ku tana da wannan al'ummar. Ina roƙonku da ku koma bakin ayyukanku. Na roƙe ku ku koma bakin ayyukanku. Wannan umarni ne.
Kai haƙuri yallaɓai. Ba za mu iya bin wannan umarnin ba. Kafin yau ba wani umarninka da muka ƙibi. Kuma nan gaba ma za mu ci gaba da bin umarninka. Matata tana da cutar jeji. Saboda haka ina matuƙar buƙatar aikin nan. Amma duk da haka ni zan fara ajiye aikina. Yallaɓai, in dai akan ka ne ba iya aikinmu ba ma, rayukanmu ma za mu iya bayarwa domin kai. Amma wannan umarnin naka ba za mu iya bi ba yallaɓai. Kai haƙuri yallaɓai. Jinjina ga India.